Akwai wata mata da take ba ma addini ɗaya da ita, bi ma'ana ba musulma ba ce. To shi kuma addinin musulunci ya ɗora maka adalci da kyautatawa. Ba ruwanka da mutum da wanda ba mutum ba, dabba kenan, da wanda yake addinin ku ɗaya da wanda ba addinin ku ɗaya ba, da duk da kuke, Allah ya ce kai mai adalci, ka kyautata masa. Budurwa ce ta zo gida ta yi sallama gidan alhaji mai kuɗi, kamar irin gidajen ku da kuke ɗaukar ma'aikata. Ta ce hajiya, ta same ta, mai gidan bayana. Ta ce ni ina addini kaza ne, amma na san addinin musulunci kike, ina roƙonki ne dan girman Allah hajiya ki taimake ni ki bani aiki a gidan nan, ko wanki ne da shara da wanke-wanke, in rinka samun hanyar da zan ci abinci, domin ina cikin wani hali saboda iyayena ba su da za su bani abinci, ban da kuɗin da zan iya makaranta, ban da yadda zan iya riƙe kaina, amma idan kika bani haka zan samu. Hajiya ta ce to gaskiya ba iko na ba ne, dan ko na ɗauke ki ba ni zan biya ki ba, kuma ko ni zan biya ki sai da izinin mai gidana, amma in ya zo zan gaya masa. Ta gaya mai gidan, sai mai gidan ya ce in ta zo a ɗauke ta aiki, shi baya nan. Ta ɗauke ta aiki, ba kallon wulaƙanci, ba cin mutunci, ba zalunci, ba abin nan, kai har ta zanto yarinyar nan ma ta zo tana kwana a gidan nan. Rannan tana da wani saurayi soja, sai sojan tana lallaba tana zuwa wajen shi a irin ɗabi'a rashin tarbiyya, sai ya mata ciki. Ya tafi yaƙi, an tura shi yaƙi ƙasar Liberia, daga nan Najeriya sai aka kashe shi. Kuma ga cikinta ya girma, kuma gashi idan hajiya ta gane, dama tana tunanin ko da cikin ya ɗaga in yana nan dole za ta sa mai rigima cewa dole ya riƙe cikin. Ta zo tana kuka, hajiya ba ta san me ya damuwa, me ya damuwarta ba. Ta nuna mata ina son ki tausaya min dan girman Allah da ke bauta Ubangiji. Ta ce ki faɗa min me kike so a yi. Ta ce wallahi wani abu ne ina gudun kada ki kore ni. Ta ce laifi kika yi mun? Kin nemi mijina ne duk abu kaza, kin min sata ne abu kaza, an yi kaza. Ta ce a'a. Ta ce ta bata labari na gaskiya, ina da saurayi miji lokaci kaza in kin aike nakan je wajen shi, amma yanzu na samu labarin ya mutu, kuma ga ciki wata 4 a ciki na ko wata 5, kuma ina gudun ki ce idan na haihu ba za ki zauna da ni a gidan nan ba, kuma ni ban taɓa ganin wanda suke min adalci irin ki ba, dan girman Allah ki tausaya min. Kalmar ta nema a ciki ki tausaya mani. Duk wanda ya ji tausayin wani Allah zai tausaya masa. Sai ta ce da ita to gaskiya abin da kika yi, ta nuna mata dai rashin jin daɗin ta ƙwarai. Ta ce amma yanzu zan baki kuɗi zaki koma ki rigoyin ciki a gidanku, idan haihuwa ta zo ki zo in kai ki asibiti. Da ta kai wannan baiwa Allah asibiti, tana haihuwa ga ɗa ta haifa ɗa namiji, sai kuma ita ta rasu.
Ita
Ita ma'aikaciya.
Aikin.
To sai hajiyar ta ga to tana da ƙananan yara, da ta kai yaron na gidan raino ba ta san inda zai faɗa ba, kuma iyayen ba za su iya riƙe shi ba, sai ta ce bari ta ɗauko shi ta tausaya ma yaron. Da yaron ya taso a gidan sai dai shekara 37 bai san ba Alhaji ba ne ubansa, bai san ba hajiya bace uwarsa. Daidai da ranar ɗaya ko makota ko yaran gidan ba a taɓa mai gori ba, kai nan gidan ubanka ne, ba a taɓa irin wani abun ba. Ka san ba kowane gida ba ne ake riƙe ɗan da ba ɗan gidansa ba, a nuna mai bambanci. Da yake mutuwa mai tonon asiri ce, sai ta tona asiri, sai Alhaji ya rasu. Kaga dole za a yi rabon gado.
Za a yi rabon gado.
Kuma kaga yana da gado malam?
Babu.
Ah, to ku ne dai malamai malam. Ba shi da gado ko?
Ba ya da gado.
To ba shi da gado. Masu rabon gado hankali ya tashi. Alhaji ya biya musu kuɗin makaranta tun daga nazare, firamare, sakandare har ya jami'a. Kuma duk ya ba 'ya'yansa gida, kuma ya ba shi gida.
Har da shi ne?
Har da shi, ai ba bambanci, shi bai san ba shi ya haife shi ba. Ya sa mai suna irin namu, kuma sunan kuma gashi kuma yaron ya tashi cikin musulunci. Kuma yaro mai ladabi da biyayya. Kuma daidai rana guda in ya kama kannansa ko 'ya'yan gidan ya doka, ba a taɓa mai gori a ce dan abu mai sa kai haka ba. Saboda kaga suna da zuciya ta tausayi da kirki. To amma nan dole aka sa 'yan uwa suka kira shi, manya suka yi mai nasiha, suka gaya mai asalin shi, aka ba shi tarihi mahaifiyar shi da abin da ya kawo shi gidan. Jin wannan abin kafin a gama gaya masa, sai ya suma. Ya ɗauki kusan wuni guda ana neman numfashinsa sannan ya dawo. Bayan hankalinsa ya dawo, abin da yake faɗi, wallahi ba halin da ya tsinci kansa na asalinsa yake mamaki ba, don ɗan adam ba shi da option, bari ya zaɓi abin da Allah zai zaɓa mashi. Sai ka tashi gan kai bahaushe ne, bayarabe ne, in ya wani shi Allah babu ruwan shi da kabila ko kaza, a'a wane ne mai bin Allah kawai. Tunda bai da wannan zaɓin, ya ce shi abin da yafi bashi tsoro malam, ko abin da yafi bashi mamaki malam, shine yadda aka yi treatment ɗinsa a gidan nan, aka bashi amana da tausayi, ba a taɓa tozarta shi ba. Kuma aka ɗauki dukiya a cikin dukiyar ƴan uwa da aka ba su gado, suka yi karo karo, suka bashi abu mai ƙarfi, suka ce arzikin ya zauna kuma ya zaton uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ni muhallin shahid a nan shine malam, wanda bai da tausayi ba zai iya wannan. To kawai idan muka kalli wannan darasin, duk ga masu neman abin nan ƙarin bayani, Akan abin da ya shafi waɗannan darussa namu, za mu iya yin tubali da wannan don mu ɗora ginin abin da za mu fahimci irin matsayin da muke so mu tattauna, don muna roƙon Allah ya tausaya mana kamar yadda Allah yake tausaya mana.